A yanzu haka za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a yau Litinin 26 ga watan Janairun shekara ta 2026. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan yau ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu haka za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a yau Litinin 26 ga watan Janairun shekara ta 2026. Idan ba ku manta ba, a ranar Juma'a ne gwamnan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta NNPP saboda abin da ya bayyana da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar, sai dai a lokacin bai bayyana jam'iyyar da zai shiga ba. Sai dai cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ranar Lahadi, ya ce gwamna ya yanke shawarar komawa tsohuwar jam'iyyarsa na APC bayan tuntuɓar abokan shawararsa na siyasa da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnan ya kuma bayyana APC da jam'iyya mai cikakken tsari wajen tafiyar da gwamnati. Sannan Abba Kabir Yusuf ya taɓa shiga APC a shekara ta 2014, har ma ya tsaya takarar sanata, ko da yake Kwankwaso ne ya yi takarar kujerar a lokacin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce su sake komawa APC zai ƙara ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya. Wani abu da sanarwar ta ce zai samarwa jihar ci gaba da ƙarfafa tsaro da inganci a gaban jihar. Da inganta ci gaban jihar. Haka kuma matakin zai kawo maslaha kan rikicin siyasar jihar da haɗin kai tsakanin al'ummar Kano. Sannan sanarwar ta kuma ƙara da cewa a ranar Litinin ɗin gwamna zai karɓi katin jam'iyyar APC tare da wasu 'yan majalisar dokokin jihar 22, ciki har da kakakin majalisar da 'yan majalisar tarayya takwas da shugabannin ƙananan hukumomi guda 44.